أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha ta mai albarka. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan mun sha ruwa lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu. Wannan fa'idar da zan yi bayani fa'ida ce wacce take magance matsaloli ɓangaren namiji, musamman matsala ta tsohon sanyi wanda yake a mara, tsohon sanyi wanda ya gagari magani, ko kuma matsala ta amosanin mara, ko matsala ta mataccen maniyyi. Duk wanda yake da rauni ko saurin kawowa ko rashin ƙarfi na mazakuta, insha Allahu wannan fa'idar idan aka jarabta ta za a samu biyan buƙata da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar wanda idan ya je saduwa ga iyali baya jimawa, ko kuma wanda da zaran ya kawo jikinsa zai mutu, zai ji shi ba shi da ƙarfi sai bayan wani lokaci, ko wanda idan ya sadu da iyali sha'awarsa take ɗaukewa sai ya jima ba tare da ya sake jin sha'awa ba, ko wanda idan ya yi sau ɗaya baya iya sake maimaitawa shi ma sai bayan wani lokaci. To dukkan waɗannan matsaloli ga fa'idar da za a haɗa a yi amfani da ita domin samun waraka da kuma magance waɗannan matsaloli. Abubuwa biyu mutum yake buƙata domin haɗa wannan fa'ida. Abu na farko shine za a samo ‘ya'yan citta mai kwanso ko citta mai kogo ko goran yaji. Bayan an samo su za a dake su su yi laushi sosai. Za a ɗebi cokali 2, babban cokali, bayan an dake su. Sannan za a samo kanumfari. An samo kanumfari shi ma za a daka shi sosai. Sannan a ɗebi cokali 1 na kanumfari a haɗe ɗaya da cokalin citta mai kogo ko ‘ya'yan citta mai kogo, za a gauraya su waje ɗaya. Bayan nan za a riƙa ɗiban cikin teaspoon, ƙaramin cokali, za a riƙa zubawa a cikin ruwan zafi ko ruwan shayi ana sha da daddare minti 20 kafin a kusanci iyali. In ka ci abinci minti 20 kafin a kusanci iyali za ka sha wannan haɗin. To insha Allahu ɓangaren ƙarin kuzari ko saurin kawowa ko rashin ƙarfi ko ƙarancin sha'awa ko saurin gajiya ko matsala ta amosani ko mataccen maniyyi na mara, insha Allahu in dai aka yi amfani da wannan fa'ida za a ga biyan buƙata kuma za a samu waraka bi iznillahi ta'ala. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa muna daga cikin waɗanda ake ‘yantarwa a cikin wannan wata mai albarka. Sannan idan kuna jin daɗin kasancewa da shirye-shiryenmu, ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa a wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV domin samun shirye-shirye a duk lokacin da aka ɗora su. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, ko in ce cikin wannan group namu mai albarka. Sannan kar a manta a riƙa turawa ana sharing zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.